Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Tunda suka bar hotel suka kamo hanyar gida, yake janta da hira amma ta ƙi magana. Haka ya gaji ya zuba mata idanu kawai. Suna isowa gidan ta kwashe kayanta ta shige da su gida a kunyace. Ba su yi sallama yadda suka saba ba. Saman katifar da ta faɗa tare da yin wani ihu. Wayar ta sake dubawa tana jujjuyawa. Wayar ta kamfanin Samsung ce mai tsada daga gani. Layin ta ta ƙoƙarin sakawa amma ba a yanka mata ba. Haka ta haƙura tana ta faman latsa wayar. Can ta aje wayar ta shiga duba kayan da ya saya mata. Ciki har da suturarruka da fauda. Rungume filo ta yi tana murmushi ita kaɗai. Moment ɗinsu na ɗazu take tunawa, abin ya yi mata daɗi sosai. Musin kam sai da ya sallar isha'i sannan ya shiga gida gaba ɗaya. Gaban Hassana Maryam ta dube shi ta ce, "Amma wallahi an ji kunya, an yi kyawun ɗan maciji. A ce mutum ba zai zauna inda Allah ya ajiye shi ba sai sinne-sinne, sai ka ce wani rikakken bunsuru." Bai amsa mata ba, ya wuce ɗaki abinsa. Hassana kam saboda tsabar kunya kamar ta buɗe ƙasa ta shige, ta ce, "Gaskiya anti, ba ki da manner of approach." Ta ce, "Ke na ga kina da shi da kike min magana anyhow, za ki bar gidan nan wallahi idan baki mai da hankalinki ba. Shi da nake yi da shi ai sanin ba shi da gaskiya hakan yasa yayi shiru." Bar mata falon kawai ta yi ta tafi tana gunaguni. Ranar da ya rashin mutunci sai abin da Maryam ta manta. Har mazinaci sai ta kira da Muhsin. Wani irin zuciya ne ya kwashe shi ya kai mata hannu. Ta yanke jiki ta faɗi tana faman juye-juye cikin azaba tare da dafe mararta. Zuciyarsa ta hau sama sosai har wani duhu-duhu yake gani saboda tsabar bacin rai. Bai kula da halin da take ciki ba, ya koma falo ya zauna abinsa. Salati da ambato duk wani azkar da ya zo bakinta take yi, amma kamar ana ƙara mata ciwon. Daga murya ta tana faɗin, "Hassana, don Allah ki taimake ni, zan mutu." Hassana wacce ta kasa tsaye ta kasa zaune ta nufo ɗakin da sauri, dukkan abin da ya faru tsakaninsa a kunnenta. Saboda ɗakunan babu wani nisa a tsakaninsu, tana ganin halin da take ciki hankalinta ya tashi sosai. Ta riko ta ce, "Me ke faruwa, yaya Maryam?" Mararta take nuna mata tana cije leɓe tare da yarfe hannu. A tsorace Hassana ta nufo falo, yana kwance akan three seater ya rantse idanuwansa ainam, zuciyarsa na zafi sosai. Ya tsinkayo muryar Hassana na faɗin, "Din girman Allah ya Muhsin, ka taimaka kai ta asibiti, ba don halinta ba, ko don a kula da lafiyar abin da ke cikinta." Bai amsa mata ba kuma bai buɗe idanuwansa ba. Ta ce, "Ka dubi darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam ya Muhsin, mu kai ta asibiti." Ajiyar zuciya ya sauke ya zuba wa Hassana rinannin idanuwansa da suka sauya kala. Tashi ya yi zuwa ɗakin da Maryam take, Hassana na biye da shi. Already doguwar riga ce a jikinta, ya ɗauko hijabi madaidaici ya sanya mata. Ya tallafo ta sama sai ya yi hanyar waje da ita. Hassana ta biyo bayansa har wurin mota, ya saka ta a gidan baya, ya shiga gaba da Hassana ya ja motar. Suna isa asibiti, emergency aka wuce da ita. Yana tsaye sai kai komo yake yi, Hassana na ta aikin kuka. Kusan mintuna 30 likitan ya ce Muhsin ya biyo shi. Zaune yake a ofis na likita yana jiran bayanin da za a yi masa. Ya ce, "Oga Muhsin, madam na cikin hatsari fa. Mun auna blood pressure ɗinta ne yayi yawa fiye da yadda muke tunani, sannan temperature ɗinta is high. Sannan ga kumburin ƙafafu. Muna suspecting high blood pressure in pregnancy. Idan ba ɗauki matakin da ya dace ba, za a iya rasa baby ɗin. Madam kuma na iya samun heart failure. Daga shi sai a rasa ta ita ma. But alhamdulillah muna kan ƙoƙarin ceton ranta. Akwai gwajin fitsari da jini wanda za a yi gobe tun kafin ta yi breakfast. Zan rubuta medication da za mu bata, sai ka tafi a biya ka amso receipt ɗin, nurse za ta kula da ita sosai." Yace, "Na gode Dr. Lukman, insha Allah za a kiyaye." Jikinsa a sanye ya wuce reception ya biya kuɗaɗe masu yawa yana faman zancen zuci. Faɗi yake, Maryam tana so ta janyo wa rayuwarta matsala saboda kishin banza mara tushe. Wallahi ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, amma ba zai rabu da Chioma ba. Dama yana jira sai ta haihu ne ya sanar da ita gaskiyar auren Chioma zai yi. Ko ma menene ya faru da ita, ai haukanta ne ya janyo mata. Babu irin soyayya da kulawar da bai nuna mata ba tun lokacin da ya fara soyayya da ita, amma kullum cikin tashin hankali take saboda taurin kanta da mugun kishi, wanda tun yana jurewa yana bata haƙuri har ya fara canja mata. Yanzu haka sashen zuciyarsa ma a kangare yake, baya tsoro ko shakar abin da zai biyo baya. A hankali yake jin soyayyar da yake yi mata yana raguwa, ciwo ma na maye gurbinta a zuciyarsa.
Haƙuri da kau da kai yake kawai akan halayyarta saboda darajar aure da kuma darajar iyayensu. Da bai san irin ɗanyen hukuncin da zai yanke a kanta ba wallahi. Receipt aka bashi ya dawo ran Hassana, yana son ya yi mata gargaɗi kada ta sanar da kowa abin da ya faru, amma ina, ya makara, saboda ko da ya dawo waya take yi da hajiyarsu. Tana ganin sa ta katse kiran ta ce, "Ya Musin, ya jikin nata?" "Alhamdulillah," haka ya faɗa a taƙaice. Suna zaune jigum a can ɗakin da take ana rubuta medication nata, sai ga hajiyar su Maryam da Husaini sun iso. Kunya sosai ya rufe Mohsin, ya ji kamar ya nutse a cikin ƙasa. Sauka ya daga saman kujera ya kai ƙasa ya ce, "Barka da dare, Hajiya." Ta ce, "Barka dai, ya mai jikin?" Ya ce, "Alhamdulillah. Suna kula da ita a ciki." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Allah ya sa kafara ne." Gaisawa ya da Hussein. Hajiya ta koma kusa da Hassana ta yi jigum, Husaini kuma ya zauna kusa da Mohsin. An yi kusan awa ɗaya kafin aka ba su damar ganinta, ko da suka shiga tana sharar bacci, ga yatsun Muhsin biyar kwanciya kumatunta, hannunta ɗauke da ƙarin ruwa. Hajiya ta dube shi ta ce, "Muhsin, ka tafi gida ka huta, zan kwana da ita. Husaini, ka mai da Hassana gida, kaji." Baya iya yi wa Hajiya musu, hakan yasa yayi shiru, amma yana hango damuwa da bacin rai kwance a fuskarta. Sallama yayi mata ya tafi saboda Husaini da mota yake shi ma. Gidansa ya dawo. Baya son faɗa wa Inat abin da ake ciki a daren nan saboda kar ya tada musu hankali. Dan ranar kasa samun sukuni yayi, gashi wurin cewa ma baya shiga bare ya samu sauƙin wani abu. Nafilolin neman zaɓin Ubangiji kawai ya shiga jerowa. Ciwo ma bata bi su mama ɗin ba. Ta zauna kawai tana karatun exam ɗinta har suka dawo ta fiddo kayan nan. Ta ce, "Mama, Oga Muhsin ya zo ya kawo mana kayan abinci, kin ga wayata da kayan sakawa." Shure ledar ta yi da kafafunta, kayan suka watse. Ta ce, "Mummunan intention ɗinsa ba zai kama ba in Jesus name. Ba ma son taimakonsa saboda fasto ya gaya min wannan mutumin shine babban problem ɗinmu, ba zan sake yarda da shi ba. Allah ya tona asirinsa, yana son juya miki brain ne ki dawo addininsa, yana yaudaran ki da soyayyar ƙarya don kawai ya ɓata miki lokaci da rayuwa a banza. Chioma, ki buɗe kunne da kyau ki ji, wannan mutumin yana deceiving ɗinki ne. Ba auren ki zai yi ba, idan kin ji ruwanki. Idan baki ji ba shikenan, amma ina tabbatar miki idan har kika zaɓe shi akan mu, mutuwa ce hukuncin ki a gidan nan, ko ki nemi wasu iyayen amma ba mu ba." Ciwo ma kodar bata ji a zuciyarta ba, ya zana fuska ma kawai ta yi. Ta ɗebi kayanta ta nufi ɗakin baccinsa hankali kwance. Washe gari ta ƙarfe 6 na safe ta bar gidan saboda oral exam za su fara da shi. Tana isa makaranta ake tambayar ta ina kalam da makulashe. Ta ce ai ta daina yi. Ana ta surutai akan me ya faru ta daina. Zulfa ta ce da su saboda exam ne, amma idan sun kammala za a ci gaba. Ta dubi ciwo ma ta ce, "Idan jarin ne ya lalace ki faɗa min, zan nemo a wurin mami na. Amma bai kamata ki yi wasa da sana'ar ki ba. Kin ga har yanzu ba su fara ba mu allowance ɗinmu ba." Ta ce, "Ke ni fa na daina sana'ar ne, zan baki labari idan muka fito daga exam, kin ji?" Da kallon mamaki take bin cewa ma sosai saboda ta rikide mata kamar wata mai aljanu. Tun bayan sallar asuba Muhsin ya nufi gidan iyayensa saboda baya ɓoye wa Inat komai na rayuwarsa sai abin da bai kamata ta sani ba. Ko da ya shiga ciki Abba bai dawo daga masallaci ba. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin hakan saboda bai san da wani ido zai kalle shi ba yayi masa bayanin abin da ya faru. Ganinsa haka da sassafe sai da gaban Inat ya faɗi, ta ce, "Musin, lafiya kuwa da asuba haka?" Zama ya bakin gado tana saman sallaya, kansa na ƙasa, ya rasa ta inda zai fara. Kai co, ba haka ya so rayuwar aurensa da Maryam ta kasance ba. Ba shi da burin ɓata ta a wurin kowa, shi yasa komai ke faruwa tsakaninsu yake ƙoƙarin ɓoyewa. Bai taɓa kawo wa iyayensa sukarta ba, kullum alkhairinta yake faɗa saboda abin da zai je ya dawo. Ya ce, "Ki yi haƙuri Inat, ki gafarce ni, mun sami misunderstanding ne da Maryam har na kai mata hannu. Yanzu haka tana asibiti, a can ta kwana da hajiyarsu." "Subhanallah, Musin, menene ya zafi haka? Tunda nake da abbanku ka taba ji ko gani muna sa'insa, balantana har mu kai ga irin haka? Ba wai ba ma samun matsala ba ne, kawai muna jajircewa ne wurin ɓoye matsalolinmu saboda ku samu ingantacciyar tarbiyya. Kai me yasa ba za ka yi koyi da mu ba?" Yace, "Ki yi haƙuri Inat, aka sai aka samu. Yanzu dan Allah me kake so in faɗa wa abbanku?" Yace, "Inat, shi yasa nake son na faɗa miki dalilin matsalar, ki bani shawarar ta dace." Ta ce, "Save it to yourself, Muhsin, yanzu ba lokacin wani bayani ba ne, ina neman hanyar da zan yi wa abbanku bayani ne." Ai kuwa motsin shigowar Abba suka ji, da sallama ya turo ƙofar ɗakin. Ganin mu Hussein sai kawai yayi turus, zamawa daga saman gadon yayi ya ce, "Barka da asuba, Abba." "Barka dai, lafiya dai ko?" Zama ya bakin gado, Muhsin na ƙasa kusa da Inat. Gyara zaman hijabin ta tai tace, "Rashin haƙuri irin nasu na 'ya'yan yau mana."
Ɗan saɓani ne ya shiga tsakaninsu, shine ya kai Maryam ɗin da kwanciya asibiti. Ka san ba isasshen lafiya ne da ita ba, ita kuma ta biye masa, sai haƙuri kawai malam. Ƙuri ya yi wa Muhsin da ido, ya jima yana nazarin abubuwa a tattare da shi, kawai baya son ya yi magana ne sai abin ya tabbata. Ya ce, amma an yi babban banza. Dududu auren naku wata 3 da wani abu shine har an fara samun saɓani irin wannan. Allah ka mai da hankalinka, idan ba haka ba za ka ga ɓacin raina, tashi ka ba mu guri da Allah. Inat kam sai aikin ban haƙuri take yi har Abba ya sauko sannan ta fito. Ta ce, ka nemi wuri ka kwanta ka huta, yanzu za a haɗa breakfast sai mu tafi da shi asibitin tunda ka ce Hajiya a can ta kwana. Idan mun tafi ni zan yi ni da Maryam ɗin, Hajiya kuma sai ta huta. Asibiti kuwa cikin dare jikin Maryam ya rikice, numfashi ya ƙi sauka, sama kawai yake yi tana janyo shi da ƙarfi, amma ina kamar wacce ke kan gaɓar mutuwa. Nurse ce ta kira doctor, ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya iso, nan take ya ba da dama a jona mata bututun janyo numfashi wato oxygen. Hajiya duk ƙarfin halinta sai da ta zub da hawaye saboda tausayawa halin da 'yar ta ke ciki. Tun Maryam na ƙarama ta kasance yarinya mai matuƙar taurin kai da kishin bala'i har tsakaninta da 'yan uwanta. Komai aka yi musu sai ta nuna kishinta a bayyane. Babu irin faɗa da nasihan da Hajiya ba ta yi mata, amma a banza. Gashi wannan halin na neman kawo rushewar farin cikinta na har abada. Ko da su Inat suka iso da kayan breakfast, ba a yarda kowa ya shiga ɗakin da aka maida Maryam ba, sai dai a leƙa ta window. Hankalin Muhsin ya tashi sosai ganin halin da ta shiga, nadama mara amfani ya fara zuwa masa. Idan har Maryam ta rasa ranta a sanadiyar abin da ya aikata, baya tunanin zai iya yafe wa kansa. Haulat sai hawaye take yi tana gallawa yayan nata harara kamar ta doke shi. Ofis ɗin Dr. Muhsin ya nufa domin su tattauna, lokacin Hajiya ta sami keɓewa da Inat. Fari take, idan ban da shashance irin na Maryam, menene na zage mijinta har da kiransa mazinaci? Ubangiji da kansa ma da biyu ya umarci a fara idan da hali. Menene na hankali idan har zarginta ya tabbata aure Muhsin yake nema? Dan Allah Hajiya a yi haƙuri, ni ban san akwai wannan matsalar ba sai da aka kawo ta asibiti, sannan Hassana da ke zaune da su ta kira ni tana sanar da ni dukkan hatsaniyar da ya faru da su a daren jiya. Mamaki ne ya rufe ina ta ce, shi Muhsin ɗin nawa ne ke neman aure ban da labari, yaushe ma aka yi wannan auren? Haulat uwar gulma, an samu yadda ake so. Eh wallahi Inat, inda ma auren yarinyar zai yi ai da an samu sauƙi. Amma fa gurɓatacciyar soyayya suke yi, kuma ya rasa wacce zai aura sai inyamura kafara makiya Allah da ma'aikin Allah. Yarinyar nan dai da yake siyo egusi a wurinta, wacce ya baki labarin ya nema mata makaranta. Rizza ido hajiyarsa Maryam ta yi domin jin wani mashi ta yi ya soki zuciyarta da jin wannan kalamai na Haula. Kenan Maryam akan gaskiyarta take, hulɗa mijinta ke yi da matan banza? Wani tsawa ina ta daka wa Haula ta ce, ke makaryaciyar banza, ina kika taɓa ganin su suna gurɓatacciyar soyayya? Uwa da ɗasai Allah, ranta ne ya ɓaci sosai jin kalaman Haulat ɗin akan yayanta, amma duk da hakan tana ƙoƙarin kare mutuncin ɗanta a idanun duniya. Ta ce, Allah Inat, Musa driver ne shaida, ya ce har hotunansa a wani jan yana da shi. Kunnen Haulat ta riƙe ta ce, idan kuwa maganganun nan ba gaskiya ba ne, Allah sai na yi mugun ɓata miki rai, ba na son sake jin komai daga bakinki. Tashi ki je ki nemi abin hawa ki koma gida. Mamakin Inat ne ya cika hajiyar su Maryam, kenan da saninta ake musguna wa ‘yarta take ƙoƙarin kare ɗanta, za ta ɗauki matakin da ya dace lallai a kansu. Sai da Haula ta bar wurin sannan ina ta mai da hankalinta wurin Hajiya ta ce, Hajiya ku yi haƙuri, na rantse da girman Allah ba ni da masaniya akan wannan al'amarin, kawai dai na san ya taimaka musu ta samu gurbin karatu, bayan haka ban sake samun labarin ta ba, amma na yi miki alƙawarin za mu bi diddigin lamarin, idan da gaske ne za mu ɗauki mataki mai tsauri a kansa. Ta ce, Allah dai ya bata lafiya. Muhsin dai bai gane komai tsakanin maman nasa da surukarsa ba. Haka ya ƙari zamansa a asibiti har Abba ya iso suka koma gida a tare. ‘Yan uwan haihuwar Maryam suna ta zuwa dubiya, amma bata ma san ana yi ba saboda ta shiga koma. Ciwo ma suna kammala exam ta ja Zulfa ta raka ta inda ake yanka sim, aka gyara mata sim ɗinta. Ta saka a cikin sabuwar wayarta. Hostel suka dawo lokacin Safiya na sharar bacci. Rufe ɗaki suka yi domin su ji daɗin hirar tasu. Ciwo ma ta dubi Zulfa ta ce, Zulfa, wani matashin saurayi ne Allah ya jarabce ni da mutuwar sansa, amma nake ganin kamar bai damu da ni ba saboda har yayi aurensa. Yanzu haka sai da ya share kusan watanni 3 bai waiwaye ni ba, sai jiya shine ma ya hana ni yin wannan sana'ar, wai zai tallafa wa rayuwata. Kin ga mama na bata so na da shi, gashi ban da assurance akan cewa zai aure ni.
Haka ta kwashe duka labarin soyayyarsu da Muhsin ta bawa Zulfa. Mamakin cewa ma ta shiga yi sosai, ta ce, "Amma baki da lissafi, mutum ya share watanni bai neme ki ba, daga dawarsa kawai ki bi shi hotel, inda ya lalata miki rayuwa fa, gaskiya ki yi hankali. Kin gani musulma ce cikakkiya Hausa Fulani. Wallahi ba lallai ba ne iyayensa su aminta ya aure ki. Maybe idan kika musulunta su amince, amma gaskiya hakan ma da wuya." Tace, "Yanzu ke wace shawara zaki bani?" Tace, "Cewa ma ki zauna da shi, idan har ya amince zai aure ki, kawai ki musulunta. Idan kuma ba aure ne a gabansa ba, to ki haƙura. Idan ba haka ba zai lalata miki rayuwa ne wallahi. Maza babu amana. Idan har kin amince kin daina sana'a saboda yar waya da ɗan tarkacen da ya saya miki, kina da tabbacin zai ci gaba da yi miki hidima ba tare da gajiyawa ba? Ke ni duk namijin da zai hana ni neman na kaina, ai dan bakin ciki ne wallahi. Yau ba gobe ba ki neme shi ku tattauna." Godiya cewa ma ta yi wa Zulfa sosai, suka ci abinci. Bayan sallar azahar suka koma hall domin yin practical exam. Chioma na dawowa gida ta kira Muhsin a waya ta faɗa masa yayi ƙoƙari ya zo, tana son magana mai muhimmanci da shi. Ya faɗa mata cewa Maryam na asibiti amma zai yi ƙoƙari su haɗu. Da yamma Inat ta bar asibitin ta koma gida saboda zancen Muhsin ya tsaya mata a zuciya. A nan asibiti kuwa bayan wucewar Inat ya rage daga Hajiya sai Antu Husaina. Hajiya ta feɗe mata biri har wutsiya na abin da ke faruwa tsakanin Maryam da Muhsin. Antu Husaina ranta ya ɓaci sosai. Ta ce, "Hajiya, kin san tun sati 2 da aure suka fara samun wannan matsalar, ashe Maryam ce mai gaskiya. Tantirin yaron nan matan banza yake nema kenan. Gaskiya ba za mu aminta rayuwarta ta salwanta a banza ba. Idan ma abin ba zai yiwu ba, kawai a kashe auren kowa ya huta." Hajiya ta ce, "Tabbas, dama ina son keɓewa da malam ne mu tattauna wannan matsalar. Aure akan zargi ai haramun ne." Shawarwari dai suka ci gaba da yi a tsakaninsu. Inat kuwa na zuwa gida ta kira Musa driver ta tsire shi. Ta ce, "Musa, kai musulmi ne, ka san hukuncin ƙarya a musulunci, musamman ma ɓata wani. Ka faɗa min tsakaninka da Allah, menene ka sani akan alaƙar Muhsin da inyamurar yarinyar nan?" Zare idanu ya fara yi saboda an ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa, yana tsoron faɗa kada ya samu matsala da Muhsin ɗin. Inat ta ce, "Ka yarda da ni, ba zan fallasa ka a wurin Muhsin ko Alhaji ba, gaskiyar ka kawai nake so ka faɗa min." Ya ce, "Tsakani da Allah Hajiya, soyayya suke yi mai ƙarfi, yana yawan aike na wurinta in kai kuɗi ko kayan abinci, kuma Allah ne shaida ta. Na sha ganin shi a ƙofar gidansu da daddare. Akwai ranar da na ga sun fita tare, na bisa a mota, na ga wani gurin shaƙatawa ya kai ta. Wallahi Hajiya, ina nan wurin sai kusan ƙarfe 12 na dare ya fito, hannunsa cikin nata, sannan ya maida ita gida. Wannan shine gaskiyar abin da na sani." Wani zafi ta ji zuciyarta na mata. Ta ce, "Bayan kai da Haulat akwai wanda ya ji wannan labarin?" Goge zufar da ya karyo masa ya ce, "Gaskiya Hajiya, su kawai na faɗawa, amma Haulat ta ce min ta sanarwa da matarsa." Ta ce, "Shikenan Musa, na gode, tashi ka tafi abinka." Ran Inat idan yayi dubu ya ɓaci, ta rasa wani irin mummunan hukunci za ta yanke wa Muhsin akan wannan ɓacin sunan da ya janyo musu. Tana jiya masa abbansa ya samu wannan labarin. Tunani ina ta yi akan ba za ta tattauna wannan maganar da abbansu ba saboda mutum ne shi mai fushi sosai. Tana son zama da Muhsin ɗin ta ji daga bakinsa. Yaro dai ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Saboda Allah, menene zai ja ra'ayinsa ya koma neman Kiristan kabilar Ibo wanda ba su da imani wurin mugunta iri-iri, sai abin da suka manta? Dole ne Maryamu ba za ta gane kan mijinta ba. Allah ya agaje su idan ba wani sihiri aka yi wa ɗan nata ba. Zancen zuci dai kala-kala Inat ke yi, ganin ba zai fishe ta ba sai ta kira wayar Muhsin. Bugu ɗaya ya ɗaga, lokacin yana hanyar zuwa wurin Chioma. Sallama ya yi cike da girmamawa, ta amsa masa ce, "Kana ina ne haka?" Ya ce, "Na shigo cikin gari ne, daga nan zan koma asibiti." Ta ce, "Ok, idan ka gama ka zo gida, ina da magana da kai mai muhimmanci." Ya ce, "Insha Allah zan shigo." Kasa kiran ta yi, shi ma ya sauke wayar daga kunnensa. A hankali ya furta, "Allah dai ya sa lafiya." Dan nesa da gidan su Chioma ya je motar, sannan ya kira ta a waya, ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Canja riga ta yi, ta sanya ɗaya daga cikin wanda ya saya mata, sai turare ta feshe jikinta da shi. Duka mama na kallanta, hanyar waje ta nufa, muryar mama ya tsayar da ita, ta ce, "Ke ina zaki?" Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Ƙofar gida, Oga Muhsin ne ya zo." Ta ce, "Chioma, me kike son mayar da kanki ne? Shikenan saboda na faɗa miki gaskiya akan yaron nan shine zaki bushe idanuwanki har ki fita ba tare da kin sanar da ni ba? Ki ci gaba, idan abu ne mai kyau kike yi zaki gani." Jin mama ta yi shiru ta fice abinta. Akan soyayyar Muhsin ba ta jin za ta iya ɗagawa kowa kafa, ciki kuwa har da iyayenta da suka haife ta. Zaune yake a cikin mota ta same shi, ta buɗe gidan gaba ta shiga. Ta ce, "Sanda zuwa, ya na ga fuskarka kamar akwai damuwa ta tare da kai?" Murmushin yaƙe yayi ya ce, "Kawai dai ba wani abu ba ne, halin rayuwa ne na yau da kullum.
Ta ce, "To, Allah ya kyauta. Dama akwai magana ne mai muhimmanci da nake so mi da kai idan babu damuwa." Ya ce, "Okay, ina sauraron ki." Hankalinsa ya maida kacokan a kanta. Shiru ta yi, kunya ya rufe ta, ta ma rasa ta inda za ta fara maganar. Haɓarta ya ɗago ya ce, "Baby, ki yi min magana, kin saka zuciyata cikin damuwa." Wani ƙwarin gwiwa ta ji ya shige ta, ta ce, "Dama maganar aurenmu ne, idan babu damuwa ina so ka turo magabatanka a tsayar da magana." Suman zaune ya yi, bai taɓa kawo wannan tunani a kusa haka ba. Maganar shekaru 3 masu zuwa cewa make masa a yanzu, gashi Maryam na gadon asibiti saboda wannan matsalar. Bai san ta inda zai fara tunkarar iyayensa da maganar ƙarin aure ba, ko da a ce musulma ce ‘yar uwarsa, ballantana kuma Chioma. Murmushi yayi wanda iyakacinsa fatar baki, ya ce, "Aure kike so mu yi yanzu? Me yasa kike son haka ne? Yanzu fa kika fara karatu, sauranki shekara 2 ki gama. Ya kamata ki ajiye komai ki yi concentrating akan karatunki. Matata ba ta da lafiya, tana asibiti, har oxygen aka saka mata saboda soyayya ta da ke. Ba na son iyaye na su ji wannan bakin labarin a kanki, saboda ba za su aminta da auren Kiristan ba. Na fi son lokacin da zan je musu da maganar ki mun samu fahimtar juna da ke. Don Allah ki daina damun kanki. Kamar yadda na faɗa miki, ina nan tare da ke." Kunya ne ya rufe ta ganin yadda ta kasa haƙuri ta fahimce shi. Idan har haka ne to ya fi ta gaskiya. Ta ce, "Yanzu idan na musulunta iyayenka za su amince ka aure ni idan lokaci yayi?" Ya ce, "Sosai ma, za su fi kowa farin ciki da jin ni ne sanadin shigar ki musulunci." Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Na amince, zan musulunta to." Zaro idanuwansa yayi ya ce, "Don Allah da gaske kike zaki musulunta?" Kai ta ɗaga masa ya ce, "Yauwa, na yi farin ciki. Amma idan kika shiga addinin Islama babu koma baya. Kalmar shahada da za a baki is a point of no return. Wannan kalma shine zai sarrafa yadda zaki ci gaba da rayuwarki, cinki da shanki da suturar da zaki saka da kwanciya, komai naki zai canja." Kai ta gyada alamar ta aminta. Yace, "Yanzu zan je asibiti in duba Maryam, sannan zan je gida, Inat na son magana da ni. Idan Allah ya kai mu gobe, idan kin fito exam zan kai ki wurin Malama Aisha Shu'aibu, sistan Abbana ce kuma cikakkiyar malamar addini ce. Za ta baki kalmar shahada, sannan a koya miki wankan tsarki, alwala, sallah da kuma sauransu." Ta ji daɗi sosai ta ce, "Na gode." Ya ce, "Kin kwantar da hankalinki, insha Allahu baki da wani mijin duniya da lahira sai mu Hussein." Kiran Inat ne ya sake shigowa wayar tasa, alama yayi wa cewa da ta yi shiru. Sallama ta yi ta ce, "Musin, kana ina ne? Yanzu Hajiya ta kira ni wai baka je asibiti ba. Ana so ka sanya hannu a wani fam, za a mayar da Maryam ICU kuma baka nan." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa, sannan ya ce, "Ina hanya yanzu nan zan tafi." Ta ce, "Kai sauri dan Allah, suna jiran ka. Ba na son rayuka su ɓaci." Ya ce, "Insha Allahu Inat, dan Allah ayi haƙuri." Kasa kiran yayi dubi cewa ma ya ce, "Zan tafi asibiti, ana nema na. Ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allahu shawarar da kika yanke zai zamo alkhairi a rayuwarki da ma 'yan uwanki." Sallama suka yi, ta fita, ya ja motarsa cike da tunani kala-kala a cikin zuciyarsa. Ciwo ma kuwa hankalinta a kwance ta shiga gida, bata sanar da kowa hukuncin da ta yanke ba, ta fi so sai ya tabbata sannan kowa zai sani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.